Kwata-kwata babu wanda ya taɓa tsare sojan nan Seaman Abbas Haruna da aka yi hira da matarsa, in ji hedikwatar tsaron Najeriya a wani sabon labarin da jaridar Punch ta wallafa. Daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya ce babu ƙanshin gaskiya a labarin kamawa tare da tsare sojan ruwan Abbas Haruna. Janar Tukur Gusau ya ce hakanan mutane ke gutsuri-tsomar an kama tare da tsare Abbas, amma a zahirin gaskiya babu wanda ya kama shi. Matar sojan, Husaina Iliya, ta je wani gidan rediyo a Abuja inda ta zargi sojoji da tsare mijinta bisa zargin rashin adalci tun a shekara ta 2018. Ta kuma zargi wani babban hafsin soji, Brigadier General AS Adamu, na bayar da umarnin a tsare shi ɗin. Ikirarin nata ya yi kamari, lamarin da ya sa babban hafsin tsaron ƙasa, Janar Christopher Musa, da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle suka bayar da umarnin gudanar da bincike akan wannan lamari. Kwanaki kaɗan bayan wannan umarni, wani faifan bidiyo ya bayyana a shafukan sada zumunta wanda ke nuna Haruna ya bijirewa yunƙurin karɓe makami da ke hannunsa. Bidiyon ya fara nuna hotunan bidiyon sojoji na yunƙurin ƙwace bindigarsa, amma daga bisani sai dai ƙarar hayaniya, babu hoton mutane, har aka ji ƙarar harbin bindiga. Da aka tambayi Janar Tukur Gusau inda Seaman Abbas Haruna yake tun lokacin da matarsa ta yi iƙirarin cewa ya shafe shekaru 6 a hannun sojoji, ya ce za a bayyana hakan bayan an kammala bincike. Ya ƙara da cewa a halin yanzu ana ci gaba da bincike. A lokacin da rahoton binciken ya kammala, za a sanar da 'yan Najeriya abin da ya faru da kuma inda yake. Da aka ƙara matsa lamba kan maganar matar sojan, Janar Gusau ya ce matar Haruna ta san ba a kama mijinta ba. Ya ƙara da cewa ita kanta ta san ba a kama shi ba. Janar Tukur Gusau ya ba da haƙuri cewa a lokacin da ya dace za a sanar da mutane abin da ya faru.